Aurenmu, babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Ya shigo da fara'a ya ce, "Yau za ki ga surprise, zo mu je ki gani." Charity tana goge dining ya ce, "Taho ke ma ki taya ƙawarki murna." Nusaiba tana zumuɗi ta ce, "Ka daina cewa ƙawata, 'yar aikina ce fa." Suna fitowa ya nuna mata dalleliyar mota sabuwa. Ya miƙa mata key ya ce, "Ga shi taki ce." Maimakon fara'a da murna sai aka ga Nusaiba ta ɓata rai ta ce, "Yanzu baby ka rasa motar da za ka siyo min sai Toyota Corona. Matan masu kuɗi irin ka suna hawa manyan motoci, su Mercedes Benz, su Ferrari, Bugatti, amma kamar ka mai kuɗi haka ka siya min Toyota, ordinary Toyota." Da ƙarfi Charity ta ce, "Nusaiba, oh my God, wannan wace irin rayuwa ce? Ke kika nema masa kuɗin? Nusaiba, ki tuna fa gidanku da inda kika fito." Tsaki Nusaiba ta ja ta koma ciki abinta ta ce, "Ba na so in dai Toyota ce, wallahi ba na so." Zuciyar Aslam ji yake kamar ta fito sabida baƙin ciki da ɓacin rai. Charity har ƙwalla ta yi sabida takaicin Nusaiba da tausayin Aslam. Ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah. Ƙaddara ce, Allah ne ya jarabce ka, ka yi haƙuri ka cinye jarabawarka. Kowanne ɗan adam da tasa jarabawar, ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka please." Aslam kasa magana ma yayi ya wuce ciki kawai. Bayan wasu 'yan kwanaki Aslam kullum cikin damuwa yake, ko abinci bai iya ci, hankalinsa a tashe. Charity ta kula da haka amma matar tasa Nusaiba ba ta ma gane shi ba, kawai a bata kuɗi ita kam. Yana zaune a garden ya yi tagumi yana ta waya. Charity ta je har inda yake sai da ya gama wayar ta ce, "Sir, ina da 'yar tambaya ne." Ya ce, "Ina jin ki." Nusaiba ce ta zo wajen sanye cikin bum short da 'yar wata T-shirt ya ce, "Amma kin san mai gadi zai iya ganin ki da wannan shigar ko?" Nusaiba ta ce, "Na ji," tana taɓa baki. Charity ta ce, "Na ga kwana biyu kullum cikin damuwa kake, ko abinci ba ka ci." Nusaiba ta yi wa Charity wani banzan kallo up and down ta ce, "Ke awa kuma da wannan tambayar?" Aslam bai kula Nusaiba ya ce, "Matsala na samu da kayan da na shigo da su. Ga shi bashin banki na karɓa, kuma kayan sun salwanta, dama kwastam ne suka kama ba jirgin ruwa ne ya yi hatsari suka nutse. Yanzu komai nawa banki ne za su karɓe har gidan da nake ciki, motocina da komai. Ina miki zancen yanzu ban da komai, nan da sati ma banki za su zo. Sabida da na karɓa wata ɗaya na ce zan maida kuɗin. Kin san kuma bashin banki." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," cewar Siyama. Ta ce, "Ka yi ganganci kai ma da ka karɓi bashin banki gaba ɗaya. Ka tura aka turo da kaya da kuɗin." Ya ce, "Duk ƙadarar da na mallaka ina faɗa miki ba za ta biya bashin bankin nan ba." Wata shewa Nusaiba ta yi ta ce, "Wa za ka raina wa hankali? Kawai ka ce, a kan jiya na ce ka ba ni 100,000 zan canza waya sabida mammaƙo ba za ka iya ba ni ba. Shi ya sa ka ƙirƙiri ƙarya wai kayanka sun nutse a ruwa. He, Aslam, tsabar son kuɗi ne ya sa sai ka mun ƙarya? Allah ya kyauta. Idan ba ƙarya kake ba to tabbas ka zo gidanmu da ƙarya. Ashe motoci da kuɗin da ka nuna mana ashe duk na ƙarya ne. Dama an ce samarin yanzu aron mota da gida suke. Bayan kwana biyu su karanta maka matsala shi kenan ka shiga talauci." Tana gama faɗa ta juya ta koma ciki abinta. Shi ta daina ɗaga masa hankali ma, ba ta ita yake ba yanzu, ta kuɗinsa yake yi. Ya kalli Siyama da damuwa ya ce, "Ba za ki gane ba, Siyama, amma ɗan kasuwa shi ina karanta masa zai gane." Siyama ta ce, "Na fahimta ma wallahi. Ubangiji Allah ya mayar maka da mafi alkhairi. Allah ya sa ka samu wanda suka fi wanda ka yi asara. Allah kuma ya kare gaba. Wallahi da a ce ina da kuɗi da na taimaka ni ma." Kallon ta yayi ya ce, "Kar ki damu, na gode." A ranar ya sallami mai gadi ya ce, "Isa, baka mun komai ba. Ga salary ɗinka na wata 2, ka tafi gida zan neme ka." Isa ya ce, "Sir, fatan ba wani laifi ne ba. Don Allah kar ka kore ni." Ya ce, "Ba laifin komai, idan na samu yadda nake so zan kira ka a waya." Isa ba a son ransa ba ya tafi. Ya kira ɗaya mai aikin, ita ma Bara'atu, ya sallame ta. Ya ce nan gaba zai kira ta, ita ma tana takaici ta tafi. Washegari Siyama ya samu tana girki ya ba ta 60,000 cash. Ya ce, "Ga shi na wannan watan da watan gaba. Ki je gida domin nan da sati ma'aikatan banki za su iya zuwa su kore mu daga gidan nan." Charity ta ce, "Ba zan karɓi ko ƙwandala ba sir. Na bar maka ka riƙe kuma ba zan bar gidan nan ba. Sai ranar da 'yan banki suka zo zan bi ku na ga gidan da ka ce za ka kama haya.
Idan na ga gidan sai na koma gida, zan dinga zuwa lokaci zuwa lokaci ina duba ku. Ka yi haƙuri da ƙawata, ƙaddara ce da jarabawar rayuwa. Ka zama mai tawakkali, ka sa Allah a ranka. Insha Allah shi zai taimake ka. Murmushi ya cikin ɗacin zuciya ya ce, ba damuwa. Mamansa ya kira a waya, ita ma da kuɗinsa take gadara duk da cewa a wajen yayarta take zaune a Turai. Zuciyar mom ɗinsa ta kusan bugawa da ta ji irin bala'in da ya tunkaro ɗanta, musamman da ya faɗa mata halin Nusaiba abin da take masa. Ita ma mom haƙuri take ba shi a kan halin mata. Ta ce sai ya yi haƙuri dole. Tana so ta taho Najeriya ya ce kar ta zo. Idan ta zo ma wahala za ta sha, gwara ta yi zamanta kawai ta taya shi da addu'a. Mom har kuka ta yi ɗanta ya samu karayar arziki. Ta je tana ba wa 'yar uwarta labari. Tun daga sanda Nusaiba ta tabbatar Aslam ya talauce kuɗinta na akawun da shi take kwasa ta fita yawon shaƙatawarta, ya sallami direban sama, duk da cewar ma'aikatan bank ɗin ba su zo ba tukun. A taksi take fita tunda ba ta iya mota ba. Siyama ce ke masa girki. Yau ma tun safe bai karya ba ya fita akan matsalar da ta faɗa masa. Sai yamma bai ci komai ba ya dawo ya iske Siyama tana shirya dining. Sallama ya ta amsa tare da furta sannu da zuwa. Nusaiba fa? Ya tambaya. Ta ce barci take yi. Kai ya jinjina ko a jikinta ita. Wanka ya canza kaya. Wani yadi haɗaɗɗe ya fito da takardu zai sake fita Siyama ta ce, don Allah ka tsaya ka ci abinci tukun. Wa ya bani lokacin cin abinci ya furta. Ta ce ka dai yi haƙuri ka ɗauki komai a natse. Dining ɗin ya ƙarasa ya zauna yana kiran abokinsa Sabir, wanda tun da matsalar ta faru tare suke shige da ficensu. Jollof rice ta zuba masa ta ji haɗi sai dai ba nama. Ta ce naman firij ɗin ya ƙare jiya Nusaiba ta kwashe ta soye su duka, suna ɗakinta a soye. Ya ce ƙyale ta. Ya fara cin abincin ya ji ba nama amma ya yi mugun daɗi. Ya ce wai ke da Nusaiba waye ya girmi wani ne? Dariya Charity ta yi ta ce santi ne ko me? Ya ce na daɗe ina so na tambaya sai na manta, yau dai na tuna. Na girme ta mana, ai Nusaiba ba ma sa'ata ba ce. Kawai dai school ne ya haɗa mu. Ka san makaranta, ba lallai a ce shekarunku ɗaya ba. Ni na girme ta da wurin shekara 3. Yayarta ce ni. Charity Allah ya yo ta da son girma, 'yan watanni ta ba wa Nusaiba, amma sai ta yi ta cewa shekaru ta ba wa Nusaiba. Nusaiba ce ta fito ita ba alamar wasa a fuskarta ta ce to munafuka, na haƙura da aikinki ki tattara kayanki ki tafi gidan ubanki. Sai wani shishshige wa mijina kike yi karuwa. Charity ta ce ina za ni, ba inda zan tafi, zama daram. Gidanki ne na gani ni na kawo ki. To ba zan tafi ba, cewar Siyama. Har ya gama cin abinci suna faɗa ya miƙe ya fice. Yana barin gidan Nusaiba ta kira wani mutum ta ce ya fita ka zo ka ɗauki motar. Wanda ta kira bai daɗe ba ya zo ya shiga ƙatuwar motar Aslam mai tsada ya fita da motar. Hijab ta saka ta bi wanda ya ɗauki motar. Wurin siyar da motoci suka ƙarasa aka yi cinikin mota. Wanda ya siya ya ce ki dawo gobe ki karɓi kuɗi. Ta ce to. Ta tsaya a gefen titi za ta shiga mota sai ga wani matashi a danƙarerriyar mota. Da alama yana da kuɗi ya ce ranki ya daɗe barka da yamma. Nusaiba ta kalle shi ta ja tsaki. Ya ce don Allah idan ba za ki damu ba ki shigo na rage miki hanya. Ba ta kula shi ba sai da ya fito daga motar. Wani baƙi ne ɗan mummuna da shi ya ci gayu yana ƙamshi ya ce don Allah ki shiga na rage miki hanya sai mu yi magana. Motar ta buɗe tare da shigewa gaban motar ta zauna. Ya shiga shi ma ya ce ko na kai ki wurin cin abinci za mu fi sakewa a nan. Ta ce to. Ya ja mota zuwa wani haɗaɗɗen joint. Suka zauna ya sa aka kawo mata lafiyayyen abinci. Shi ma haka. Suna ci suna labari. Ya ce tun da na gan ki na ji ina son ki Nusaiba. Don Allah ki so ni ki aure ni. Nusaiba ta ce ina da aure. Amma kar ka damu auren ya kusan mutuwa. Matashin mai suna Sufiyan ya ce alhamdulillahi. Allah ya sa ya sake ki da wuri mu yi aurenmu. Nusaiba ta yi murmushi tana kora lemo har suka gama hirarsu. Wurin magariba ya kawo ta har bakin gate. Ta fita tana yi masa bye-bye. Ta shige gidanta. Tana shiga Aslam yana sama yana kallon ta ta sama ya ce, daga ina kike? Ina motata da kika fita da ita? Kallonsa ta yi kawai ta ɗauke kai. Da sauri ya sauko cike da bala'i. Ba ta taɓa sanin ya iya fushi ba sai yau. Sai da ta tsorata cikin tsawa ya ce ina motata? Ta ce kar ka dame ni. Mari ya kwaɗa mata karo na farko kenan. Siyama ta fito ta ga abin da ke faruwa ya ce ina motata?
Nusaiba ta firgita dafe da kumatu ta faɗa cikin falo da gudu. Wata doguwa Siyama ta miƙa masa ta ce, "Ungo, ka zane ta, sai ta fito maka da mota, kar ka yarda tunda ba ta jin magana." Karɓa ya bi ta ya zane ta, ta sa key ya kulle ta a wani ɗaki ya ce sai ta fito masa da mota sannan zai buɗe ta. Nusaiba ta fashe da kuka ba shiri ta kira mamanta. Tana ɗagawa ta ce, "Ki zo mama, Aslam zai kashe ni. Wallahi ya man dukan tsiya sannan ya kulle ni a ɗaki. Sai na fito masa da mota." Mama ta ce, "Kar ki damu, ga ni nan zuwa gidan. Duk zafin talauci ne ya dame shi." Aisha zaune take a ɗakinta da aka gyara mata cikin gidansu na rufin asiri. Babansu ya sa ta gaba da faɗa ya ce, "Yanzu ke abin da kika yi kin kyauta? Haihuwa ba ta Allah ba ce ba? Lallai ki samu miji kamar Faruk ba, amma tun da haka kika zaɓa ga gidan nan. Ki zo ki yi ta zama, Allah ya ba da sa'a. Wata haihuwar ma ba gwara babu ba da ita. Wasu yaran ma in ban da su addabi al'umma me suke yi? Yanzu wataƙil ba ki san wanda za ki haifa ba. Allah ya duba ki ya hana ki amma ba ki gode ba. Kawai ke dai ki haihu. Ai shi kenan." Ya miƙe ya fice. Aisha tana gida Faruk ya je biko. Ya fi sau nawa ta ƙi yarda, har ya gaji ya haƙura. Umma ce ke faɗa, "Na gaji da kwanciyar nan taki Aisha. Tunda kika zo ba kya hassala komai a gidan nan sai kwanciya. Baiwarki ce ni da zan zauna kullum sai dai na dafa na baki ki ci? Ko sanda kina gidan mijinki haka kike yi?" Aisha ta miƙe zaune cike da takaici, domin kullum aikin gidan nan kusan ita ke yi, amma mamanta ta hana ta sakewa. Ta saba da gidanta sai abin da ta ga dama. Gaba ɗaya a takure take jin ta. Tashi ta yi ta ce, "Gaskiya ni na gaji. Kullum aiki, kullum aiki. Idan ba ki yi ba kuwa wallahi babu ke ba cin abinci a gidan nan." Aisha ta zauna kuwa ta ƙi tashi. Ita kuma ummanta tana gama abincin ta hana ta ranar yini tai suna faɗa da ummanta. Kowa na jin haushin kowa. Aisha sai gidan 'yan uwa ta je ta ci abinci ta dawo. Washegari ma Aisha ta ɗaura gaba da ummanta, ba wanda ya ce wa wani ko ƙanzil. Suna ta gaba da juna. Umma ba ta yi mata magana ba, ita ma Aisha haka. Takaici ya sa Umma ta kai ƙarar Aisha wurin babanta ta ce, "Wai ka haifi yaro a cikinka ya dinga gaba da kai. Alhaji, ka duba, Aisha wai da ni za ta yi gaba." Alhaji ya ce, "Ba ruwana, kar ki sake kawo min maganar Aisha. Ke kika je kika zuga ta ta fito daga gidan mijinta. Sai ku zauna tare ga ki ga ta nan ai." Umma ta fito tana hawaye ta ce, "Dama na san ba za ka mata faɗa ba, tunda ba ƙaunata kake yi ba. Wata rana na ga alama Aisha duka na za ta fara yi a gidan nan." Aisha tana ji ko magana haka ta yi mursisi da ita. Ta danna headphone a kunnenta tana jin waƙa, tana bi da bakinta. Ba za ma ta ji faɗan ba bare ma ta sauko. Kwafa Umma ta ja ta koma ta fara wanke-wankenta.